Watan haka dama Faransa ta rena Afirka? Ku ji wani renin wayo fa. Watan Faransa ta ce, wai tunda Niger ta ƙwace iko da uranium ɗinta, Niger ta hana su ɗiban uranium, to su ma za su ƙwace condom ɗinsu. Wai za su ƙwace condom ɗinsu yanzu. Za su daina ba ma Niger condom wanda suke badawa. To ku dama 'yan Niger exchanging dama aka yi, aka ba ku condom, ku kuma kuka ba da uranium. Ni abin da ban fahimta ba kenan. Watan saboda renin wayo, saboda see finish, wai yanzu fi sabilillahi Faransa, ku ɗauka uranium, ku ɗiba uranium a Afirka, ku rasa abin da za ku ba ma Afirka wai sai condom. Shi ne abin da za ku iya ba ma Afirka bayan kun ɗiba uranium ɗinsu, kun ɗiba gaba ɗaya albarkacin ƙasansu, kun kwashe kun tafi da shi ƙasanku, wai ku rasa abin da za ku ba su sai wannan abin. Menene wannan abin zai musu? Meye wannan abin zai musu? Ba za ku ba su abin da zai musu amfani ba sai wannan roba ɗin. Ita ne za ta yi ma 'yan Afirka amfani saboda renin wayo. Kai, amma wannan gaskiya kun ma rena ma Afirka wayo, na rantse da Allah. Kun rena Afirka gabaki ɗaya. Wannan ba Nijar kuka rena ba, Afirka kuka rena gabaki ɗaya. Wata saboda Afirka su ba san komai a rayuwar duniya ba, sai dai su ci abinci, su ƙoshi, su je su zubar da shi a masai, sannan su yi jima'i. Wata shine kawai buƙatar ɗan Afirka kenan. Baki bai san komai game da rayuwar duniya ba kenan. Abin da kuka ɗauka baki kenan a duniya ko? Watakan tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Sokoto, Abdulsamad Dasuki, ya fasa ƙwai, ya tashi ya yi mazurai a majalisa, inda ya fasa ƙwai ya tona ma 'yan majalisu asiri, ya ce wannan dokan haraji ne ba su yarda da ita ba, sakamakon wanda aka ba su suka sa hannu ba ita aka gabatar ma shugaban ƙasa ba. To don haka akwai wani manakisa da ake shuka ma 'yan Najeriya, ana so a yaudare su, a zalunce su, a cuce su. Don haka ya ce bai yarda da wannan ba, dole a dawo da wannan a sake duba ta, don ba ita aka gabatar ma da shugaban ƙasa ba, kuma su ba haka aka yi da su ba. Don haka ana so a zalunci 'yan Najeriya ne, a azabtar da 'yan Najeriya. Mullai wannan Abdulsamad Dasuki, mun jinjina maka. Haka muke buƙata. Idan kun je majalisa, ku yi abin da ya dace, ba ku yi abin da zai favouring ɗinku ba, ku yi abin da zai favouring ɗin Najeriya gaba ɗaya da 'yan Najeriya. Wannan daidai ne, muna tare da kai 100%, kuma Allah ya ƙara riƙo, Allah ya ƙara tona ma maƙiya asiri. Labari da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta, watakan bayan fasa ƙwai da Aliko Dangote ya yi akan Injiniya Faruk Ahmad, akan badakalan kuɗi da yake yi da dukiyar 'yan Najeriya, yake shiga asusun gwamnati ya ɗiba kuɗin 'yan Najeriya ya je ya biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta har dala miliyan 5, a adadin kuɗin Najeriya naira biliyan 7 da wani abu, ya biya ma yara huɗu kuɗin makarantar school fees nasu kawai na secondary school. Dan Allah ku ji rashin imani, ku ji rashin imani. Biliyan 7 wo kuɗin makarantar yara biyu ko aka yara huɗu aka biya ma kuɗin makarantar secondary. Ba fa university ba fa. Wannan idan aka je university sai dai trillion kenan zai kwashe biya, trillion kenan zai biya. Idan a secondary school an biya biliyan 7. To yanzu dai abin da ke tafiya shine Injiniya Faruk Ahmad ya yi murabus, ya ajiye mukamansa, ya sauka akan kujeransa sakamakon wannan zargi da Aliko Dangote yi, ko in ce sakamakon wannan fasa kwai da aka yi, saboda ya tabbatar da cewa dai bai da gaskiya. To yanzu ya ajiye aikinsa, ya ajiye mukaminsa, kuma tuni shugaban kasa ya maye gurbinsa da wani. Wannan ya yi daidai, ya yi daidai hakan, haka muke buƙata. Dukkan wani azzalimi da ya zalunci a fasa kwai, a tona masa asiri, ya sauka ya bar mukaminsa. Kamata EFCC ko ICPC ma su ƙwace gaba ɗaya, a ƙwace dukiyansa. Abin da ya kamata kenan ai. Duk wanda ya kwatanta makamanci irin wannan, wallahi inda a ƙasan China ne wannan mutumin ya rasa rayuwarsa kenan. Inda a ƙasan China ne mutumin nan, ba shi ba, gabaki ɗaya familinsa sun shiga uku. Gabaki ɗaya familinsa har da yaran da aka tura makarantar, wallahi tallahi sai an make sure cewa gabaki ɗaya abin na shafe su. Sai an buga su a jarida, an tabbatar da cewa ba su ƙare gaba ɗaya zuri'ansa, ba za su ƙara aikin gwamnati ba, ba za su ƙara aikin gwamnati ba. Kuma sai an ƙwace gabaki ɗaya dukiyansu. Sai an yi make sure cewa An yi amfani da su, an yi setting example yadda wani ba zai ƙara marmarin sa taɓa naira ɗayan gwamnati ba. Kamata ya wannan a ƙwace dukiyarsa gabaki ɗaya, gabaki ɗaya dukiyarsa gwamnati ta ƙwace, su koma cikin asusun gwamnati. Sai mu ga da mai familin shi za su yi amfani. Wanda suka ci a da sun ci, yanzu kuma kowa ya je ƙara neman na kansa. Aha. Donald Trump ya yi wani abu da ya burge ni, na matuƙar farin ciki da ganin wannan labarin. Kowa ya sani kwanakin baya akan maganan kisan Kiristoci da ake a Najeriya, wanda wani reverend ya yi kira ga ƙasar Amerika da zo ta kawo musu ɗauki akan Najeriya, ana nema ƙarar da su gaba ɗaya a Najeriya. Wanda Donald Trump ya yi wufi ya ce zai zo ya taimaka ma 'yan uwansu Kiristoci a Najeriya. Daga baya kuma me ya faru? Wanda ana fito ana ta gaya wa mutane cewa kar ku yi wannan abu, wannan abun fa ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, ba zai haifar mana da ɗa mai ido a Najeriya ba, saboda duk takunkumin da aka samu a Najeriya gabaki ɗaya za mu sha wahala, da mu da ku da kai ƙarin gabaki ɗaya za a sha wahala. Hasali ma su manya-manyan masu kuɗin ba za su sha wahala ba, saboda suna da kuɗi a jikinsu, ko da abu zai kai miliyan nawa suna da kuɗin da suke da su siya. Kai ne talaka, ni da kai ne ba mu da kuɗin da za mu siya. To amma wasu suka ɗauka cewa ai ƙarya ne kawai, America ta zo duk maharin da za ta kawo, ta kawo hari Najeriya, kaza kaza kaza. To daga baya dai taimako na farko ya fara zuwa, ko in ce mataki na farko ya fara zuwa. America ta sa ta fitar da jerin ƙasashe wanda za ta ƙara sa musu takunkumin hana su shiga cikin ƙasanta. Najeriya ta ɗaya daga cikin ƙasashen nan wanda aka ƙara matsa takunkuminta. An ƙara matsa wannan doka na cewa 'yan Najeriya za a ƙara hana su shiga ƙasan Amerika. To kun ga kenan dama dai maganan gaskiya, wanda suka fi son zuwa Amerika za ku samu 'yan kudancin Najeriya ne, su ne suka fi son zuwa Amerika. Da kuma 'yan siyasan wanda sun sata kuɗi sun je sun ɓoye a ƙasan Amerika, sun sai gidaje da kamfanika sun zuba a can. Har aka zo wasu daga cikin 'yan siyasa suna jin, ko wance wasu daga cikin 'yan majalisu suna jin tsoron su fito su yi magana akan wannan abu da Donald Trump ya ce zai kawo ma Najeriya hari, saboda suna jin tsoron kar a ƙwace musu kadarorinsu da gidajensu da suka sata a Najeriya suka siya a Amerika. Suna guna a ƙwace musu wannan abubuwan, suka ƙi magana. To gashi yanzu da kun yi magana da ba ku yi magana ba, za a sa Amerika za ta ƙara matse 'yan Najeriya a hana su shiga cikin ƙasan Amerika. Kaga ke yin maganan ka bai amfani ba, kin maganan ka bai amfani. Da ma ka yi maganan da ka samu goyon baya wurin 'yan ƙasanka. Sannan kuma ina Kiristocin da suke kira cewa Amerika ta zo ta kawo ɗauki, har da duk wani bidiyo da suka gani ɗan ta'adda a Najeriya, sai sun je sun yi tagging ɗin Donald Trump akan wannan bidiyon, sai sun yi tagging ɗin shi saboda ya gani ya kawo musu ɗauki. To ga ɗauki na farko nan da kuke buƙata ya kawo, za a hana 'yan Najeriya. Ni dama bana buƙatar shiga Amerika, ban da niyya for now, ban da niyya. Akwai ƙasashe da yawa da zan je in rayuwa na, ba sai Amerika ba. So amma dai gashi dai a yanzu za a hana 'yan Najeriya shiga, kuma har da ku kuna ciki. Wannan shine kusan mataki na farko kenan da aka fara ɗauka. Sauran matakan suna zuwa, har da takunkumi da zai ƙara ma ƙasar nan talauci, ya ruguza tattalin arzikin ƙasar nan, idan ba ku sani ba. Wannan na farko ke, shi yasa na ce na ji daɗin wannan abin, saboda abin ta zo ta ƙara da kan gaba ɗaya, har da kai da kake tagging ɗin Donald Trump lokacin da ke tagging ɗin Donald Trump ya zo ya gani. To ya gani, kuma abin da kuke buƙata gashi nan. Abin ba zai shafa 'yan siyasa ba. Wallahi 'yan siyasa suna da kuɗin da su yi wata ƙasa. Ba America kawai suke ajiye kuɗi ba, suna da shi a Ingila, suna da shi a ƙasashe da yawa. To don haka wannan kaɗan daga cikin kiran Turawa su zo su yi intervene a cikin ƙasan ku kenan. Irin bala'in da za su iya haddasa ma ƙasan kenan. Ba abin da ya shafe su, ba ta kai suke ba, su ta gaban su suke kawai, su gyara kasuwancin su, su gyara hanyar da su sata kuɗi ƙasashen mu. Wannan shine ɗaya daga cikin bala'in da kuka kira ma Najeriya kenan, za ta fara sauka akan ku.